Bismillahir Rahmanir Rahim. Zinatu kashi na 14. Kawai ta ce tare da ajiyar zuciya ganin asirinta ya rufu. Wannan kenan. Alhaji Ahmad yake ce masirikinsa. Bismillah, Dr. Ibrahim, ga abinci. Mu cika mu yi magana. Zama kowa ya yi ya soma zuba abinci, aka ci aka sha. Sannan aka koma main falo. Gyaran murya Abu ya yi. Muƙaddas ya zo min da wata magana kwanaki da ta yi matuƙar ɗore min kai sosai. Ka yi haƙuri General, wallahi yarinyar mun sha'afa da ita. Don wannan abu da ɗaure kai yake kamar almara. Abba ya katse shi. Wallahi babu komai dakto. Ai bayan kanmu ba ne. Mu kanmu da muke iyayenta mun manta da ita. Da taimakon Allah da ƙarfin addu'a kawai ya sa muka tuna da ita. Ya ake ciki game da muƙaddas ɗin? Abba ya amshi. Eh, to ka san sha'anin sihiri. Mun je wajen wani malami dai, ya ce ba zai tuna ta ba, sai ranar da suka haɗu. To tabbas zai tuna, sai dai mu yi ta addu'a. Allah ya bayyana wannan yarinya. Amin. Abba ya faɗa sannan suka ci gaba da tattaunawa a kan lamarin. Wannan kenan. Hello, sister, ina yini? Zai ta amsa. Lafiya lau. Ya kwana Abdulshakur? Lafiya lau. Kin san fa bikin yayi Siret ya matso. An kwanki a ɗinka a nan ko kuma in yayi Zayar zai zo na masa magana ya kawo miki. Zai ta ce, a ɗinka min a nan keti ɗin kawai. Ki ce mun kusa rakashewa, Allah ya nuna mana. Allah ya yi albarka, na gode sista. Lobi ta ce, kin fara godiyar taki ko? Hira suka ci gaba da yi game da abubuwan da za a tsara a bikin. Kasancewar su Lubi ba su taɓa yin bikin ɗa namiji ba. Ya Siret ɗin ne na farko, don ya ƙi aure sai yanzu Allah ya yi. Wannan kenan. Abu, ka bar maganar siyan gadon su Nuwaira. Zan yi musu insha Allahu. Na yi ma oda ɗin wasu daga Dubai. Abu ya ce, anya za ka iya gadaje har shida? Don su ummun sun ce, wai gado biyu wai ake yi. Mukaddas ya shiru sannan ya ce, ai nasu ta daidai ake yi, amma zan yi sauran Abu. Abu ya ce, ka bar maganar nan, ka yi ɗayan zan yi sauran, Allah ya maka albarka. A ransa ya ji daɗin addu'ar da abinsa ya masa. Amsawa ya yi da amin, sannan suka yi sallama. Mardiya na cikin ɗaki, baƙin ciki kamar ya kashe ta. Duk abin da suke faɗi tana jin su. Don haka ne ta fara magana, ita kaɗai. Kan bala'in nan, wallahi ba zai yiwu ba. Surutu take yi ita ɗaya kamar mahaukaciya. Komai ya tsaya mata tun da Karkuzu ya mutu, har yau bata haɗu da bokan da zai mata aiki kamar yankan wuƙa ba. Ga Sholu kuma lambar ɗinta baya shiga kwata-kwata. Ta je gidanta ya fa ƙirga sai a ce mata sun yi tafiya. Mukaddas ɗin ma yanda yake jin tsoronta da yanzu ya rage kashi 50 cikin 100. Za ta ba shi kuman akan komai ya bi ta, amma da zaran ta kawo masa wargi akan ‘yan uwansa suke yin kaca-kaca. Kwata-kwata ba ta nutsuwa, mafita kawai take nema. Dama duk wanda baya neman mafita wajen Ubangiji baya samun nutsuwa. Yau ne zai za su yi bikin yayan Lubabatu, don haka tun da safe ta shirya ta haɗa musu kayansu. Bawan Allah sai murna yake yi za su je gidansu Abdul. Inna ta kalli Zinatu. Wallahi tafiyar nan da za ku yi, ji nake kamar kada ku tafi. Gidan zai mun shiru da yawa. Zinatu. Zai ta yi dariya. Inna kenan, babu yanda ban yi da ke ba, akan mu tafi kinki. Inna ta amshe. Kawai da ki mai da ni tsohuwar kawai. Sai na je na yi zaune a gidan yara, gote-gote da ni, har sati guda, ko dai Allah ya kai ku lafiya. Zai ta amsa da amin, ta ci gaba da haɗa musu kayansu cikin akwatinsu.
Wannan kenan. Sai yamma likis suka yi saka tsina saboda lalacewar da motarsu ta yi a tsakar daji. Da murna Lubi ta tare su Zinatu. Don kuwa har tasha ta je ta ɗauko su. Hira suke yi cike da farin cikin ganin juna. Zai ta ce, "Ya biki zo da Abdul ya zo ya tare ɗan uwansa ba?" A hanya an yi min magana za a zo wajen Abdul har na gaji da amsawa. Lubi ta yi dariya. "Wallahi na manta da shi kwata-kwata, ina ta ɗokin ganin ki sista." A haka suka ƙarasa gidan, sannan zai ta kai kayanta BQ yayin da Abdul da bawan Allah aka fara murnar ganin juna. Shakuwarsa abin mamaki ne, ƙwarai, saboda ba wani haɗuwa suke yi ba sosai. Yau ne kamun Sunuwaira da Murjana ƙannan Muƙaddas. Ba yanda bai yi da Mardiya ta zo ba ta ƙiya. Ta bige da ƙaryar bata da lafiya, hakanan ya ƙyale ta ya kamo hanyar Keti. Murjana ita ce za ta auri Siraj yayin Lubi. Su Lubi amara ƙirjin biki kamar ita ce amaryar tun da safe aka gayyato mai lalle da mai yin dilka da kitso ta musu ita da ƙannenta da su Zi. Don yanzu maman Lubi ta san me ke tsakanin Lubi da Zi. Tun farko fatan alkhairi ta yi mata da kuma jinjina ga ɗiyarta na taimako. Inna mai abinci kuwa har yau ganin wautar Lubi take yi. Zai ki fito a fara miki kisan tunda 'yan matan sun fi son a musu gyaran jiki da lalle. Zai ta ce, "Ni fa wallahi da ban yi niyyar yin kisan ba." Lubi ta amshe, "Allah ko baki isa ba, kawai ki fito min." Haka zai ta fito aka fara yi mata kitso. Kowa sai maganar kyan kitson yake yi. Tun kan a gama abinka da farar mace, kuma gashinta baki ne wulik mai yawan gaske. Lubi ita kuma ta zauna aka fara mata dilka da halawa. Sai yamma likis suka sallame su masu gyaran jiki. Zai kuwa an sha kyau. Mai makeup suka kira ta yi musu makeup. Nan da nan suka fito suka yi ras. Kowa sai maganar Zinati ake yi, yadda ta yi kyau. Ƙanwar Lubi amaryar kuwa ke cewa, "Maman bawan Allah, kin ganki kuwa? Yadda kika san budurwa, masha Allah." Dariya suka yi, sannan aka fara tafiya wajen kamu. Ƙaton fili ne sosai kasancewar bikin 'yan mata uku za a yi, hall ba zai ɗauki yawan mutanen da za su zo ba. Iya tsaruwa wajen ya tsaru, wajen dangin angwaye kowanne daban, bride family ma wajensu daban. Inda suka ga an rubuta Surat family da fitila na haskawa, su Lubi suka je suka zauna, yayin da wajen ke tashin waƙar ƙamshi-ƙamshi na tashi. Sosai aka tsara bikin, amare suka shigo, aka soma gudanar da abin da ya kawo jama'a. Kiran dangin Sirat aka yi, su zo su sayi bakin amarya. Su Lubi cike da murna suka tashi, ita da ƙanwar mamansu, Anta Aisha. Lubi ta kalli Zi. "Maman bawan Allah, ki taso mu je mana." Zai ta ce, "Gaskiya ku je. Kawai bawan Allah ya ishe ni da rigima, kin san baya son mutane." Lubi ta kamo hannunta, ba don taso ba. Ba don taso kuma ta fita ba. Ta biyo ta ɗauke da bawan Allah. Ummi da ke zaune can gefe cikin ƙawayenta, ta hango Zi wacce take murmushi gabanta ne ya ɗan faɗi. Don ta mata fuskar sani sosai. A haka dai suka biya kuɗin sa lalle 40,000. Sannan aka fesa amare turare. Ummi ta ce ma Ammi, "Ni kuwa a dangin mijin Murjana na ga wata tamun kama da matar Muƙaddas." Amma ta ce, "Ina take?" Saboda cikar mutane ta neme ta ta rasa. Don haka ma ta manta da al'amarin. Don mutane sun musu yawa. Cikin tsari da kwanciyar hankali aka gama komai, sannan aka tashi daga taro. Kowa ya ja amare. Ana kashe hotuna. Masu selfie na ɗagawa. Lubi ta ja hannun Murjana su yi pictures. Haka suka dinga kashe hotuna. Sannan suka ma amaryarsu sallama suka fito don tafiya.
Bawan Allah na ta kuka don har jikinsa ya soma zafi. Zai ta riga su Lubi fita waje. Ko ta ina motoci ne birjik, don haka motarsu ta je ta tsaya tana rarrashin bawan Allah. Ta cire masa riga, daga shi sai vest kawai. Ajiye shi ta yi a ƙasa don ta gaji da riƙo. Sai ganin yaro ta yi ya filla da gudu ya ji ya rungume wani soja. Yaron akwai son sojoji, da sauri ta fi shi tare da riƙo hannunsa, ta fara ba mutumin haƙuri. Murmushi ya mata, "Ba komai. Wataƙila na masa kama da baban shi ne, fine boy kuwa." Ɗaukar shi ta yi, wanda ɗagowar da za ta yi suka haɗa ido da Muƙaddas, wanda ke tahowa ya tadda sojan da suke tsaye. Wannan kenan. Faɗuwar gaba kowannensu ya samu kansa a ciki. Ita dai zai mutuwar tsaye kawai ta yi, ganin mutumin da kullum take gani cikin mafarkinta. Yayin da Muƙaddas ke tsaye cike da confusion. Tabbas ya san wannan matar. Kafin ya farfaɗo daga tunaninsa, Zinatu ta ɓace maganinsa. Sai hango ta yi ta shige cikin wata mota, ƙirar Pontiac maroon. Soja dai tsaye yana kallon ikon Allah. "Lafiya kake ko, Muƙaddas?" Ajiyar zuciya yayi sannan ya ce, "Wallahi lafiya lau, komanda. Kawai matar nan ta min kama da wata ce. Sosai da sosai, shi yasa nake ƙoƙarin tuna ina na santa." Soja ya ce, "Come on abokina, bar zancen nan kawai. Kawai dai kana cikin wani yanayi ne. Wannan ma ai da gani matar aure ce. Don ga bebinta nan suna kama. Share kawai." Jan shi ya yi lokacin matar komanda ta iso suka shiga mota. Wannan kenan. Dare ya yi bayan an nutsu, zai take ba Lubi labarin mafarkin guy ɗin da ta dinga yi, da kuma mutumin da ta gani mai kama da shi ɗazu. Lubi ta kwashe da dariya. "To ko da kin fara gane-gane ne kuma?" Zai ta ce, "I'm so serious, Lubi, ba gane-gane ba ne." Lubi ta ce, "To, bana miki musu ba, Allah ya sa mu ji alheri." "Amin." Ta amsa sannan suka ci gaba da labarinsu. Wannan kenan. Muƙaddas ne zaune a kan resting chair da ke ɗakinsa. Shi kam wannan matar ta bala'in tsaya masa a rai. Ya santa ba yau ba. Ci gaba da tunani ya yi game da ita, kwata-kwata ya kasa tunata. Nan da nan jiri ya fara ɗibansa, ya san ciwonsa ke son tashi. Don haka aka gauce ya fara dialing namba ɗin Abu. Kankace kwabo ya zube nan ya fara wannan abin da yake. Abu ne ya ɗauka tare da faɗin, "Assalamu alaikum." Jin shiru ya yi, shirin ya yi yawa ne, ya saka shi kashewa tare da sake kiran Muƙaddas ɗin, amma bai yi responding ba. Har Abu ya share sa, kuma sai ya ji hankalinsa bai kwanta ba. Don yanzu Muƙaddas ɗin ya bar wajensa. Tashi ya yi tare da ɗaukan waya, ya yi sashen mazan gidan. Wanda yana buɗe ɗakin, Muƙaddas ɗin ya gansu yashe yana ta gafari. Nan da nan Abu ya saki salati, tare da komawa waje da sauri. Cin karo ya yi da Hisham, ƙanin Muƙaddas ɗin. Ya dawo daga waje ya ce, "Hisham, maza yi ma wani yaron magana, ku ɗauko yayanku a ɗakinsa, ku kawo shi ɗakina." "Abu, wani abu ne ya samu brother ne?" Abu ya daka masa tsawa. "Ban ce ka tsaya tambaya ba, ka yi abin da na ce ka yi sauri." Sannan ya shige ɗakinsa. Ummi na zaune ta ce, "Lafiya, Abu?" Ba ta amsa ya yi. Jikin Muƙaddas ne ya tashi. Cike da tashin hankali Ummi ta fara sa masa addu'a. Sai ga sai Hisham cicciɓa da Muƙaddas ɗin. Duk jikinsa ya saki. Ajiye su suka yi tsakar ɗakin na Abu. Sannan suka zauna kusa da shi. Abu ya ce, "Hisham, dinga tofa masa addu'a. Bari mu gani idan ya sake wannan abun ɗin, sai na masa allura. Ummi, je ki kirawo mamansa. Ummi, Ami, maza da Allah." Da ƙyar Ummi ta tashi ta kira Ami, wacce tsaf kwata-kwata ta manta ba ta saka riga ba, daga ita sai ɗaurin ƙirji. Kallonta yayi ya ce, "Ami, je ki saka hijab."
Sai lokacin ta tuna da yanda ta fito, sannan ta koma ta sako hijab. Ƙara Muƙaddas ya saki mai firgitarwa, wanda su kansu abin ya masifar ba su tsoro. Tashi ya yi da gudu yayin da Hisham da Sani suka taro shi. Wani ƙarfi ne ya zo masa, ya zubar da su tare da ficewa a guje. Da gudu sai Hisham suka fito tare da ba mai gadi umarni ya kulle gidan. Jin ƙofar da ya yi a kulle ne ya saka shi ƙwalla gigitaccen ƙara mai aman muryoyi fiye da ɗaya. Hakan ya sa duk 'yan biki aka fito saboda ƙarar da ya yi yawa. Amare sai kuka ake yi, amma kuwa ita ma nan ta zauna tana kukan. Sai Ammi ce mai ƙarfin halin ba su haƙuri. Kawai ta yi, wai yanzu Muƙaddas ɗinta ne cikin irin wannan halin? Mazan da suka zo bikin ne aka taru aka danne Muƙaddas, yayin da wani ɗan uwan Ammi ya zo daga garinsu ya umarci shi su kai shi ɗaki. Ihu yake yi yana bige-bige, haka aka ɗauke su aka yi ɗakin Abu da shi. ‘Yan ganin kwakwaf kuwa kowa so yake ya shigo, ya ga yadda za a yi. Masu tsoro kuwa tuni sun shige ɗaki a sittin irin su Amira da Salma. Ɗan uwan Aminu ya ce musu, "Ku sake shi." Yayin da Muƙaddas ɗin ke ƙoƙarin tashi, ya daka masa tsawa. Kyam ya tsaya yana kallon Malam Hussein. Sannan Malam ya ce, "Zauna na ce." Babu gardama ko ya zauna. Malam ya ci gaba. "Za ka faɗa mana me kake yi jikinsa?" Shiru ya yi yaki magana. Malam Uwaisu ya fara karatu, nan da nan Muƙaddas ya fara gurnani. Sannan ya fara faɗin, "Zan rabu da shi, wallahi aiko na aka yi, ka yi haƙuri." Malam ya daka masa tsawa, "Waye aiko ka?" Aljani ya shiru, can ya ce, "Ka yi haƙuri, na riga na ɗau alƙawari duk rintsi ba zan faɗa ba." Malam ya ci gaba da addu'a, wanda kankace kwabo, aljani ya arce. Jikin Muƙaddas ya saki ya fara nan nauyin bacci. Malam ya ce, "Wannan aljanin mai taurin kai ne, gudu ya yi. Alhaji, ku ci gaba da nema masa magani, in ya tashi zai ɗan ji sauƙi." Abu ya yi godiya sannan ya ce, "Kowa ya je ya kwanta, a nan Muƙaddas ɗin zai kwana." Haka kowa ya tashi, amma ta ki tashi. Abu ya ce, "Maman yara, ki je ki kwanta mana." Mata ka faɗa ta yi kamar yarinya, wanda sai da Abu ya ɗan dara. A ransa yana mamakin irin soyayyar da ke tsakanin Amin da Muƙaddas. Ba wanda zai ce ba ita ta haife shi ba sam. Cikin dare wajen ƙarfe 3 Muƙaddas ya farka. Zama ya yi tare da ƙurawa Amin iya kallo, wacce take zaune kan kujera. Barci ya kwashe ta. Tausayinta ne ya kama shi don ya san tabbas abin da ya dame sa ne ya tashe ta. Tunanin matar ya kuma yi wanda nan da nan ta faɗo masa a rai, Zinat ya faɗa da ƙarfi tare da fashewa da wani gunjin kuka. Amma ta tashi a firgice tana salati. "Muƙaddas lafiya?" Daidai sanda Abu ya fito daga uwar ɗaka, ganin irin kukan da yaronsa ke yi, ba ƙaramin ɗaga masa hankali ya yi ba. Tambayarsa suka shiga yi game da abin da ke faruwa. Da ƙyar ya buɗi baki ya ce, "Zinatu Abba, ina matata ta shiga?" Abu ne ya ce, "Alhamdulillah." Tare da yin sujudin shukur, ya ce, "Komai ya yi farko zai yi ƙarshe, ka yi haƙuri kaji. Gobe da safe za mu yi magana, ka kwanta ka yi barci." Ammi ta ce, "Ba lokacin barci ba ne yanzu, lokacin amsar addu'a ne. Ka yi shiru haka nan, ka tashi ka yi alwala, ka zo ka yi sallah, ka roƙi Allah ya yaye maka damuwarka." Kaɗa kai kawai ya yi kamar wani ƙadangare. Tare da tashi ya shiga toilet kamar wanda ƙwai ya fashe masa a ciki. Wannan kenan. Zai, wai lafiyanki kuwa? Tun ɗazu nake roƙonki, ki yi wanka mu tafi gidan kinki. Zai ta kalli Lubi ta ce, "Sista, wallahi jikina ne ya saki babu daɗi ga faɗuwar gaba da na tashi da ita." Lubi ta ce, "Ki yi haƙuri Zi, ki dinga faɗin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah zai kawo miki sauƙin komai. Menene? Ki tashi ki saka kaya mu tafi, ga bawan Allah can Maryam ta shirya shi, kin ji ko?" To, ta amsa sannan ta tashi ta shirya.
Ba wata kwalliya ta yi ba, ‘yar hoda ta ɗan mutsika tare da ɗan jan baki. Tare da ɗan kwalinta na turban don lace ta ɗinka. Maroon da Prussian blue sun yi kyau sosai. Ta yafa gilanta maroon sai haskawa kawai take yi, gwanin ban sha'awa. Lubi ta kalle ta tare da faɗin, "Tabarakallahu, ahsanal khaliqin. Wallahi ban ga laifin Zayed da ya ruɗe a kanki ba, Zinatu." Zai ta yi murmushi tare da jefawa Lubi purse ɗin hannunta. Ta kauce da sauri tana dariya. A haka suka fito, kowa sai yaba kwalliyarsu yake yi. A ɓangaren Muƙaddas kuwa, da ƙyar ya shirya, kasancewar Siras sai kiransa yake yi. Daga ɗaurin aure za su yi reception. Muƙaddas abokinsa ne sosai, business ya haɗa su. Kamar wanda za a masa dole, ya murza hula tare da ɗaura agogon hannunsa. Ya saka numbela shoe ɗinsa. Iya kyau ya yi kyau. Dan ɗinkin babbar riga suka yi da Sirat ɗin, kalar kowa daban. Makullin motarsa ya ɗauka ƙirar Ford. Fara ce ya fito don tafiya ɗaurin auren. A babban masallacin nan, jama'a da dama suka halarci ɗaurin auren 'yan matan Abu. Daga nan su Muƙaddas suka wuce reception ɗinsu. Komai ya ƙayatar ƙwarai da gaske. Siraj ya ce ma Muƙaddas, "Guy, haufa, za mu wuce gidan ne, tukunna ka ga kayan da na ɗinka ka zaɓa? Sai ka zaɓa min wanda ya kamata ko?" Muƙaddas ya amshi, "Ni fa bana son salo, da can wa ke zaɓa maka kayan? Yanzu firkinka ne, Atu." Da ƙyar dai Siraj ya lallaɓa Muƙaddas ɗin, ya bi shi gida, amma ba da ran shi yana so ba, ya yarda. Wannan kenan. Bawan Allah ne ya fito waje yana wasa a ƙofar gida. Daidai lokacin da su Muƙaddas suka yi fakin a harabar tsakar gidan. Kasancewar gidan na da girma sosai. Zaid ne ya fara hango bawan Allah, sai da gaban shi ya ɗan faɗi, don yaron ya masa kama da Nuwaira sosai. Siraj ya ce, "Me kuma kake kallo ne?" Nuna masa yaron yayi ya ce, "Wancan yaron ya mun kama da Nuwaira." Shi da Suraj ko kallon wajen bai yi ba, ya shige ɗakinsa tare da faɗin, "In ka gama kallonsa ka shiga shigo." Ya fito shi ya yi da hannu. Alamar ya taho, shi da yaron ya shiga ransa sosai. Da gudu bawan Allah ya taho ya ce masa, "Uncle." Muƙaddas ya riƙe masa hannu tare da faɗin, "Ya sunanka?" Ba shi amsa ya yi da, "Sunana bawan Allah." Abin ba ƙaramin bawan Muƙaddas dariya ya yi ba. Shiga ɗakin ya yi da shi, shi ko yaro sai surutu yake yi, yana biye masa. Zai ke tambayar Maryam, ƙanwar Lubi, "Wai baki ga bawan Allah ba ne?" Maryam ta amsa da a'a. Nan da nan hankalin Zai ya tashi. Don ba baƙin da bata je ta nemo sa ba, baya nan. Don haka ne ta yi tunanin fita waje neman sa. Hanyar biku ta fara dubawa, nan ta hango takalmin bawan Allah. Don haka ta soma kiransa, "My baby, bawan Allah." A haka ta zo ɗakin Sirat, inda ta ji muryar bawan Allah na ta zuba surutu. Sallama ta yi a ƙofar ɗakin wanda ya haddasa wa Muƙaddas faɗuwar gaba. Ko a mafarki ya ji muryar nan ba zai manta da ita ba. Bawan Allah na jin muryar ya fito da gudu tare da faɗin, "Mommy." "Ƙaniyarka ba, ba na faɗa maka ka daina yawo ba?" "Eh bawan Allah." "Oya, wuce min mu je." Muƙaddas ne ya fito da sauri tare da faɗin, "Zina." To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 14. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 15 domin jin yacce ta kaya. Kar da ku manta da yin subscribing, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Ku gafarce mu bisa jinkirin da muka dinga yi a baya, ina ta fama da mura ne. Ko yanzu kuka ji muryar tawa ba gama saki ta ba. Ina alfahari da ku. Allah ya bar zumunci kuma ya bar ƙauna. Na gode. Sai mun haɗu da ku a ci gaban labarin namu.